Ya, ina ganin hanya mafi sauƙi. Kawai mu je in ɗauko takardun gidana. Tunda dai gidan nan yana da girma. Ni fa da in zauna ina fama da tararrabi mutane suna bi na bashi. Gwara na rabu da dukkanin abin da na mallaka. Zan bayar da takardun gidan nan ko a jingina ko su saya na sauke nauyi. Alabashi ni na ci gaba da zama a gidan a matsayin haya kafin Allah ya hore min. Na ga kawai sai ya fi min sauƙi. Gaskiya haka za a yi kawai. Gwara in ba da gidana.
Ban yarda da wannan hukuncin da ka yanke ba. Ka ce za ka sai da gidanka akan ka biya bashi? Wannan wace irin rayuwa ce? Haba.
Umma,
Na'am.
damuwar da nake ciki ta bashin nan ta yi yawa. Ga matsalolin gida, kowa babu. Ni ina ganin na bayar ya fi min kwanciyar hankali. Kada in je a banza a wofi. Ciwo ya kama ni. Na zo na mutu ban biya bashi ba. Wanda ko a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam baya yi wa wanda ake bin bashi sallah. Saboda girman da bashi yake da shi. Dukiya ta halak idan ɗan adam ya je ranar lahira ana daɗewa ba a gama masa hisabinta ba. Balantana wadda take ta haramun. To gwara ka sauke nauyi mutum ya huta ya je salin alin ba tare da na ji ana min tuhume-tuhume ba. Na tafi na bar abin da ba lalle min amfani ba bayan da rai. Ina ganin gwara na haƙura da gidan kawai.
To, in dai har hakan kake ganin za ka yi, to a sai da nawa wanda nake ciki. In ya so ka bar wancan na iyalinka, zai fi kwanciyar hankali.
A'a Umma, gaskiya ba zai yiwu ba. Kina da haƙƙi a kaina. Su suna da ragowar iyayensu, suna da rai. Daga wani gidan na je na ɗauko su. Umma, mahaifinmu ba shi da rai. Ba ki da kowa a duniya sai ni. In sai da gidanki, in kai ki ina? Cikin waɗancan yaran zan kai ki? Da ba sa ganin mutuncin kowa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, Allah na roƙe ka, Allah ka shiga cikin lamarin yaran nan.
Ba komai Umma. Za mu yi haka, zan je da takardun gidana. In sun karɓe su a matsayin jingina shi kenan. Idan siya za su yi, ba komai. Gwara ne haka.
Ubangiji Allah, Allah ka zaɓa mana abin da ya fi alkhairi, Allah ya kawo maka mafita.
Amin ya rabbal alamin.
Allah shiga cikin lamarin.
Amin.
Allah ka ƙarshen wannan masifa.
Amin. Ki yi haƙuri Umma, ki yi haƙuri. Ba komai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh wallahi, bari zan kira ki, zan kira ki. Ina zuwa. Eh, zan kira minti 2. Wai me ne kin zo kin sani a gaba kin tsare ni da ido ina waya? Dole sai kin ji abin da zan faɗa a waya? Me ne zuwa ki zo ki tsare ni?
Ni ina ruwana da wayar ki yanzu ƙarfi.
Kin ga zafi ne fa fito da ni, kina ganin wuta aka ɗauke. Solan gidan nan yanzu ba aiki yake yi ba. An ɗauke na zo kuma na samu ɗan nan ina wayan sai kin ji me nake faɗa a waya, Baraka. Me yasa kike min irin haka ne? Me yasa kike takura min da yawa?
Akan maganar mijinki ne.
To.
Saboda unguwar nan yanzu duk inda kika zaga maganar sa ake. Ana cewa tattalin arzikinsa ya ƙare, kariyar arziki ya zo masa. Sannan maganar da ake ana cewa matansa ba sa tausaya masa.
Alhamdulillah, tunda matansa aka ce ba a ce matarsa ba. To kin ga ai ba ni kaɗai ce matarsa ba. Sannan kuma wani irin tausaya masa ne ba na yi? In dai mutum zai dubi Allah, ba irin tausaya wannan bawan Allah da ba na yi, Mujahid. Ina masa iya iya ƙarfi na, yawwa.
A kowane lokaci za ki iya jin cewa an kama shi saboda unguwar nan bai isa ya shigo shi kai tsaye ya shigo cikin gidansa ba. Haka zalika idan zai fita bai isa ya fita kai tsaye ba. Sai dai ya shigo yana laɓe-laɓe, haka zalika fita ma sai ya dudduba ko ina kafin, saboda a kowane lokaci za ki iya jin cewa an kama shi.
To yanzu idan an kama shi ne aka kama? Idan fa za a kama shi kaɗai za a kama. Ba haɗa mu za a kama mu biyu ba. Lokacin da ya je ya ci wannan kuɗin ban sani ba, shi kaɗai ya je ya ci kuɗinsa. Saboda haka in za a kama shi ba za a kama mu biyu ba. To ai ni alhamdulillah ko an kama shi ina da madogara, ina da makama. Saboda ina da wannan gidan, ko iya wannan gidan aka bar da shi ya ishe ni rayuwata. Wallahi ya je can abin da za su yi masa su masa. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan duka. Babu abin da ya dame ni wallahi. Ya je can Allah Ya taimaka gida dai ga shi nan.
Ga irin ta nan yanzu haka ya ce waje.
Kamar yaya zo mun maciji ne shi da zai ji maganar da muke yana daga waje?
To sai amma ba zai ji ba. Shigowa fa ya same mu muna magana kina cewa kin san gidansa.
Dan Allah ƙyale wannan magana kuma dai menene? To na ce ya zauna ya mana laɓe ne zai zo ya shigo min gida su ne ba zai yi nokin ba.
Ba zai iya same shi ki ji da me ya zo saboda kin gansa kin san yana cikin damuwa.
A nan ne kuma sai ba inda za
Ya ba inda za ki je, mijinki ne fa, ki bi a yanayin da ya shigo.
In mijina ne ba zan je ba, ke ki je ki ji me yake damu.
Don girman Allah ki je ki ji me yake faruwa.
Kai wannan Baraka, kai Baraka, gaskiya kina shiga kina fita kina ki daina min ba na so.
Wato ta tabbata fa cewar wannan maganganun da mijinki yake faɗa na ya samu matsalar kuɗi gaskiya ne.
Ya Awwal, ina ka ji wannan zancen kai kuma?
Ai na yi bincike sosai na kuma tabbatar da haka. Lallai ya shiga matsalar kuɗi don ana bin shi bashi shiga ma.
To gaskiya in dai har gaskiya ne hakan ta faru, to fa akwai matsala.
Babba ma kuwa, domin kuwa ba ki san wani abu nashi muhimmi kadara ko wani abu da za ki mallaka ba saboda ke ma ya zamanto kin tsira da wani abu.
To ni yanzu ya zan yi ne ma? Ka ga dai mutumin nan na farko baya fa bari a san komai tashi, duk wata kadara nashi baya sani. Yanda ka san mai kuɗin ƙauye haka yake. Ka san dai mai kuɗin ƙauye da ƙanƙamo ko? Yana da kuɗin amma baya so duniya ta sani. Sannan kuma yana da kuɗin tukunyan gidansa ma ya sa a ci baya sawa. To gara ma wannan yana sawa amma kadara dai ya nuna ta. Ba zai taɓa nuna maka kadaran nan ba. Ni dai yanzu haka dai ban san ya zan yi ba.
To gaskiya dai ya kamata a ce an yi wani abu saboda akwai matsala. Kar ya zo a zamanto wani abu ya faru a zo a kama shi a tafi da shi ke kuma ki tashi a tutar babu. Lallai ki san yadda za ki lalubo wani abu ke ma da za ki tsira da shi.
To.
Assalamu alaikum.
Sannu da Ya Awwal.
Ah, to shi kenan. Zan je. Eh, sai an jima.
Shikenan ka gaida gida. To shikenan.
Sai an jima.
Na gode, a gaishe da mutanen gida.
Yawwa, yawwa, yawwa.
Na gode.
Maryam, tabbas yanzu na fahimci cewar damuwar da kike ciki ta fi ta Mujahid, tunda shi ya riga ya daɗe a ciki, ke kuwa yanzu kika shige ta. Kuma ke yarinya ce, ina so ki rage wannan damuwar taki. Ina mai miki nasiha da ki rage ki yi haƙuri.
Allah, alfarma guda ɗaya nake so ka min. Ina so ka gaya min time ɗin da zan iya kiran ya Mujahid ba tare da Na ba shi matsala a zamantakewar auratayyarsa ta gidan shi ba. Ko kuma don Allah ka daure ka kira shi. Ko ka sa ya zo gidan nan na gan shi. Ko don na samu sararin da zan iya bayyana mishi ƙuncin da zuciyata take ciki. Wallahi yaya, ba zan zama damuwa a cikin rayuwar ya Mujahid ba. Hasali ina so na ga na kasance farin ciki a tare da shi. Ina so na kasance ɗaya daga cikin mutanen da za su dinga kwantar mai da hankali, wanda zai dinga samun nutsuwa daga gare su, wanda za su dinga ɗauke mai kewa da damuwa cikin rayuwarsa. Wallahi ba na so na ga na kasance sila ta damuwar shi. Dan a yanzu ji nake tamkar ina cutar da kaina da kaina idan har ina yin nesa da shi. Kuma yanzu ina blaming ɗin kaina akan cewa anya ba ni da hannu a cikin wargajewar gidansa kuwa.
Maryam, ba ki da laifi. Abin da nake so da ke yanzu, ki ci gaba da yi masa addu'a kamar yadda kika saba. Insha Allah, komai zai yi daidai. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya yaye wannan al'amari. Amma dai ki haƙuri ki rage abin tukunna har zuwa lokacin da Allah zai yi nasa hukunci.
Insha Allah yaya, zan yi ƙoƙarin hakan, amma don Allah yaya ka taimaka in ji daga gare shi.
Babu komai, insha Allahu idan hali ya yi, muna tare da shi zan kirawo ki in ba ki shi ku gaisa. Ko kuma in ga lokacin da zai kamata ku yi ku tattauna. Allah ya kyauta.
Mujahid, ka sa na zauna mun zauna mun yi shiru mun yi jigun-jigun. Kamar baka da abin cewa.
Ke ma kike da abin faɗa ballantana ni. Kin bani mamaki matuƙa da gaske, Amina.
Ban gane na baka mamaki ba. Me ya faru, me na yi kuma?
Ban yi zaton yadda na ɗauke ki haka kika ɗauke ni ba, Amina. Irin ƙauna da kika nuna min a baya da kuma irin ƙoƙari da na dinga yi na ga na kyautata miki. Amma saboda yanayi ya same ni, ba ki zamanto min matar rufin asiri ba.
Ka je ka da wata magana. Na yi maka wani abu ne yanzu na ɓacin rai kake wannan maganganun? Ni fa ban ma fuskanci ina ka dosa ba fa.
Kin fi ni sani. Kawai dai doki mai baki ne da ya fi gudu. Wato in na fita sai ki kira ɗan uwanki ku zo ku zauna ku ta tattaunawa kuna yin waɗannan irin maganganu da ke da shi.
Oh, na gano inda matsalar take. Yanzu shi kenan Mujahid, ni ina cikin matsala ba zan kira ɗan uwana ba in zo in nemi shawararsa in ji ta ya za a yi in taimaki kaina da kaina har kai ma in taimake ka ba. Shi ne kawai ya zama matsala?
Tsakaninki da Allah tattaunawar da kuke abin da zai taimake ni ne ya taimaki rayuwar aurenmu da ni da ke.
Ban gane tsakanina da Allah ba. Me kake faɗa haka? Oh, kana nufin zan yi maka ƙarya kenan. To shi kenan, ba shi muka tattauna ba, me muka faɗa idan ba matsala abin da muka tattauna a kai ba kenan?
So ki in gaya miki abin da na ji kuna cewa.
Eh, faɗa min menene, ni dai na san ba wani abun da muka faɗa wanda zai ɓata maka rai, hasali ma ƙaruwa ta ce, ƙaruwar ka ce abin da muka yi magana a kansa.
Me yasa da na ce ki duba girman Allah kika kasa bani amsa?
Idan har na yi haka zai tabbatar min da ni har yanzu baka yarda da ni ba kenan. Kawai shi kenan, kai fa ka san fa zan fi ci amanar ka ba. Tsaya ma, kai zan ci amanar taka ma, me zan ci amana dan Allah dan Annabi, me kake da shi? ‘Yar motar nan ne ka ce wai ka sayar ko? To me ma a hannun naka da zan sayar da zan ci amanar naka? Dan ka daina wannan maganar ni kan haba, kai ka sa ma rai ne ya ɓaci ai. Ta ya za a yi mace mata ta ci amanar mijinta? Ka daina wani zargi a kaina, ba na son irin wannan abu. Kar ka shigo da wani abu kuma yanzu.
Allah ka sa mu dace.
Amin.
Ha, ke, ina zuwa malama? Ina zuwa da kin wani janyo akwati, ina za ki? Ina ke shirin zuwa?
Gida.
Ban gane gida ba, wannan wani irin rashin kunya ne. Kawai sai dai in ji janyo akwati ki ce mun za ki je gida saboda me?
To akan me zan miki sallama? Ke kin san ba zan iya zama a cikin gidan nan ba.
Akan
Mu yi maganar mijinki ya shigo kuma ya ji maganar ya wuce sannan in zauna a gidan nan in ya haɗa ido da shi. Haba ai da kunya, kin san ba zan iya ba.
Ke ba na son zancen banza. Dan ya je muna maganar sa shi Shi ne me? Wani irin kunne ne da shi? An ce miki shi maciji ne? Da dan kawai ya zo ya same mu muna magana har zaki ce ya jiyo wani magana mu tun daga waje zai jiyo maganar da muke a nan. Kin gani bana son irin wannan dan Allah. Bana son irin wannan, ki daina. Ba abin da ya ji.
Ke kin san ko ya ji maganar da muka yi babu yacce za a iya tanka saboda mutum ne shi mai kawaici. Babu yacce za a yi ko a gabansa muka yi magana ya ce zai tanka mana. A baya ma kin san ba a kabar a yanzu.
Kin ga ba wani kawaicin da yake da shi idan ya ji maganar nan, wannan a bala'in nashi da masifa da yake cikin wannan bala'in talaucin, wallahi sai yayi magana, sai ya ce ga abin da ya ji. Babu wani abin da ya ji. Idan da ya ji dole sai ya zauna ya magana, sai ya ta fama mita. Ba abin da ya ji. Da Allah ne ki daina irin wannan magana. To yanzu dan ya ji maganar da muka yi, ke kika yi magana, ina ruwanki da maganar da aka yi? Tsaya da Allah malama, ina miki magana kina saurin kina son tafiya. Maganar nan fa ba ke kika yi ba, ni na yi magana, to ke ina ruwanki da batun jin kunya?
Ko ba ni na yi magana ba ke kika yi magana, amma ai da ni a wurin kuma tare muke magana. Me zai tunani?
Kin ga ko ma dai menene mun riga mun yi abu ya faru. Oke dakata. Kina nufin yanzu kenan zaki iya sa ƙafa ki tafi gida. Idan kin tafi ko ma menene in kashe ni zai kashe ni a cikin gidan kenan ko?
Kamar ya kashe ki? In ka da kashe ki ai da ya jima da kashe ki, mijinki ne fa. Akan me yanzu zai kashe ki? Tafiya ce gaskiya zan tafi, ba zan iya zama ba.
A'a wallahi ke ma kin san baki isa ba. Kamar yadda zan zauna a cikin gidan nan haka zaki zauna a cikin gidan nan. Kamar yadda nake zaune nake shan wahala da ke muke jin daɗi a cikin gidan nan ko? Da ke kuma za mu sha wahala. To babu inda zaki je, muna nan ne da ke wallahi. Da Allah Baraka, wallahi ba inda zaki je.
Yanzu kai akan matanka kake tunanin za ka sai da gidanka ka biya bashi alhalin su ba ta taka suke yi ba? Kullum kai a rayuwarka burinka ka ga ka cika wa matanka burinsu, ka jiyar da su daɗi. Wancan kai mata alƙawari kana ƙoƙarin ka biya mata makaranta, waccan kana ƙoƙarin ka ga ka biya mata alƙawarin da ka ɗaukar mata ka ba ta jari ta fara sana'a. Amma duk abin nan da kake wa yaran nan a banza a wofi nema suke su ga bayan ka? To ba za ka sai da gidanka ba in Allah da yanda Allah ya jefa ka a cikin wannan masifa shi zai fitar da kai.
Umma, na sani sun taka rawa matuƙa da gaske a rayuwata gurin sa ni a cikin damuwa. Amma wannan ƙaddarar ta same ni ba ita ce babbar damuwata ba irin bashin da dole ni ake bi. Na san ba ni na ci ba. Amma dai ni ne sila. Ni ina jin tsoro kar na mutu da bashin mutane a kaina. Ina jin tsoron tashin hankalin da zan samu kaina a ciki ranar lahira in ban biya mutane bashikansu ba. Shi sa ni nake ganin gwara na haƙura na rasa komai kawai na bayar. Kawai ni in samu dai na ga na biya bashin nan.
To insha Allahu in Allah da ba za ka mutu da bashin ƙwandala a kanka ba. Da izinin Allah lafiya ƙalau za ka koma kabarinka ba abinka ƙwandala. Ni na haife ka kuma kullum addu'a nake maka. Addu'ar mahaifi akan ɗanta wallahi karɓaɓɓiya ce a wajen Ubangiji. Insha Allahu Allah zai karɓi addu'ata kuma zai cika min burina, zai cika maka burinka. Za ka biya duk wannan bashishikan da ake binka. Ƙaddara cin Allah ƙaddarwa ba yanda zai yi sai ranar da iyaye masa. Amma ka yi haƙuri. Sun jefa ka a cikin masifa kuma Allah zai fitar da kai, ka ji ko? Don Allah don Annabi duk abin da ya zafi maganin sa Allah, ka ji ko? Saboda haka ka yi haƙuri, ka ji ko? Yanzu abin da nake so da kai, ka je ka samu ɗan uwanka ku sake yin shawara da shi. Tunda dai ɗan uwan nan naka nagari ne kuma na tabbata zai baka shawara mai kyau, duk abin da za ku tattauna nagari za ku tattauna, Allah zai kawo mafita a ciki.
To Umma, bari in kira shi.
Yauwa, kirawo shi.
Assalamu alaikum.
Alo? Salamu alaikum.
Muhammad.
Mujahid. Kana ina ne yanzu?
Ina gidan Umma.
A to bara in zo in ɗauko ka saboda akwai wani magana da nake so za mu yi.
A'a. Maimakon kai ka zo gara ni na zo gaskiya. Ban san aka ka taho in ko sake koma duk motsi ɗaya abin ƙirgawa ne. Gwara kawai ni na san hanyoyin da zan bi na biyo in zo in same ka. Sai mu ƙarasa magana a nan.
To yanzu za ka taho?
Bari zan taho kawai. Zan zo in same ka a gida insha Allah.
Bari in je gidan nasu.
To za ka je? To Allah muku albarka, Allah ba da sa'a.
Insha Allah. Amin ya rabbal alamin.
Allah shige gaba.
Amin ya Allah.
Haka kawai yara sun tayarwa da yaro hankali, nema suke su kashe shi. Wa'annan yara, wa'annan yara. Ba dan ina gudun kar ransu ya ɓaci abin ya musu yawa ba, Allah zan ce ya saki 'ya'yan nan. Ban ga amfanin su ba. Amma Allah ka zai kawo mana ɗauki insha Allahu. In zaman su ba alkhairi a rabu da su ɗin ai shi yafi zama alkhairi. Wannan masifa da me tai kama.
A'a, me za ki? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.